Sayyidina Ali daga cikin falalarsa shine manzo Allah ya ce wato Ali shi ahalin gaskiya ne, kuma gaskiya tana tare da Ali. Ko bayana inda Ali ya juya nan gaskiya take juyawa, inda duk gaskiya ta juya Ali yana wajen. Shi ahalin sidiki ne, komai na Sayyidina Ali gaskiya ne, babu wani abu. Kuma sannan manzo Allah ya ce Ali da kuka gan shi kamar jirgin Annabi Nuhu ne, wanda duk ya shiga ya tsira, wanda duk ya bar san Ali ya halaka. Manzo Allah ya faɗa Sayyidina Ali wannan. Sayyidina Ali kenan shine na hudun. Shi ko dama falalarsa da darajarsa ba magana. Shi ɗan uwan manzon Allah ne, kuma shi ne wanda a rayuwarsa kamar rayuwar ogansa ne, babu shirka. Sayyidina Ali duk abin da ake na Larabawa kafin zuwan musulunci bai yi ba, bai yi ba, don yana hannun ma'aikin Allah tun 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 tun. Manzo Allah ne kaninsa ne, amma annabi ne ya raine shi. Rabibu, in kaji an ce Rabibu Rasulullahi, to Sayyidina Ali kenan. Shi bai yi shan giya ba, bai yi caca ba, bai taɓa zuwa gurin gunki ba. Yadda dai rayuwar manzon Allah take haka tasa take. Annabi ne ya raine shi. Sayyidina Ali karramallahu wajahu, shi sa ake cewa karramallahu wajahu. Allah ya daɗa girmama fuskarsa, don fuskarsa fuskar manzon Allah ce. Shi bai taɓa yin sujada wajen gunki ba, kamar yadda sauran sahabbai sun shiga sun yi wato kafin zuwan addini kowa da gumakan da suke bautawa. To shi ba a taɓa samun sa wasa, bai taɓa yi ba. In kana so ka ga sira ta manzon Allah a jikin wani bawa daga cikin manya, to Sayyidina Ali ne. Shi ba dama ɗan uwan manzon Allah ne, kuma shi ne ana aiko manzon Allah da ya shigo gidan da shi da Sayyida Khadija da Sayyidina wato Zaidu ɗan Harisata. Su manzon Allah ya shigo gidan, su ne usratun nubawiyya, su ne 'yan gidan annabi, su ne ahlul baitin. Su suka fara jin aike, su suka fara karɓa. Sayyidina Ali su ne number one kafin kowa. Shi sa za ka ji ana yin ladabi a tarihi, a ce a mata baki ɗaya Sayyida Khadija ce a farko. To Sayyida Khadija a mata da maza a duk duniya ita ce farko. Annabi da ya zo da abin ita ya fara gayawa, ita ta fara ganin halin da ya shiga, ta leƙo ta ce Ali da Zaidu su zo su gani, su zo su ji. Ta gane aiken Allah ne, ta yi imani. Sayyidina Ali ya imani, Sayyidina Zaidu ya imani. Saboda kaga Abu Ɗalib a lokacin shi yana cikin addinin gargajiya, amma da Sayyidina Ali ya karɓi addinin nan ya riƙe da cewa ba bautar gumaka, dama bai taɓa yi ba. Saboda ka san martaba iyaye, sai da manzon Allah bayan an kwana biyu suna ta kalmar shahada sun karɓi saƙon Allah. Kwana 9 Sayyidina Ali yana tare da manzon Allah bayan aike, sannan manzon Allah ya ce da shi, to ka je ka gaya wa yayan wato baffanmu, ka je ka gaya wa babanka mahaifi shine Abu Ɗalibi, ga addinin da Allah ya aiko ni da shi, amma ka karɓa ka shiga kana yi tare da ni, ka gaya masa. Sai ya ce, a ai abin da ka zo da shi daga Allah ne, sai dai in je in janyo shi in gaya masa ya shiga. Ai na shiga, ai kuma haka ne. Ce eh, duk da haka je ka ka gaya maka daɗa neman izini. Haka ko aka yi. Sai dai Abu Ɗalib ya ce da Sayyidina Ali, Muhammadu mutumin kirki ne, ni na raine shi, ɗana ne, kai kuma shi ya raine ka, ubanka ne. Abin duk da ya zo da shi ka karɓa ka riƙe, mai kyau ne. Nema izini addinin da ya zo da shi ka riƙe ka zama a ciki. Kaga girmamawa fa ta iyaye. To Sayyidina Ali kenan. Yace kuma Sayyidina Ali kuma ya ce Allah gashi nan Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi 'ya'ya suka fito daga jikinsa, su ne Hassan da Hussein. Yakan ce annabi yakan rungume su, 'ya'yan Sayyidina Ali ne.
Kaga wata martaba tasu ta babansu ce. Yana rungume su, Annabi ya ce, Allah, Allah, ina son waɗannan yaran, Allah ka shaida ina son su, Allah ka so su, ka daɗa son su, kuma ka so duk mai son su, Hassan da Hussaini. Saboda haka Sayyidina Ali lallai babban bawan Allah ne wanda yake da matsayi da yawa. Babu lokaci da in muka ce za mu faɗi matsayinsa to abin ba zai ba mu dama ba, sai mu bar karatun diwanin, kuma karatun diwanin kenan. Amma ya isa mu gane wato magana da Annabi ya ce, ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha. Kuma Allah shi ya ba wa ilimi, abinda ake cewa ilimi, shi Allah ya ba wa ilimi da duk sahabbai, komai komai da tijantakan sahabi, ko Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru suna neman Sayyidina Ali ya warware musu fatawa ta ilimi, fatawar addini, duk sahabbai suna karɓa daga wajen Sayyidina Ali. Kuma dukkaninsu abin da aka ce ga abin da Sayyidina Ali ya ce, kowa nan yake ajiye fatawarsa, saboda manzo Allah ya tabbatar da shi ne birnin ilimi, amma Ali ne ƙofa. Kuma wajen ilimi an san ba wanda ya kai Annabi balle ya fi shi. Wanda yake gaba da annaba ilimi Allah shine number one. To na biyu kuma manzon Allah. To a duk halittar Allah ka gaya wa kowa a ilimi, sai da na Ali ne mai martaba ta uku. Shi ya fi kowa ilimi, ya fi kowa sani bayan Annabi Muhammadu, saboda girman ilimi. Karatu ne wajen Sayyidina Ali na Allah. In muka gaya maka suɗurorin da suke cikin Lauhul Mahfuz, in ka ji iya wannan Allah duk ya sanar da Annabi duka da wannan aka sanarwa Sayyidina Ali, to abin sai imani. Domin a cikin suɗurorin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rubuta na ilimansa a Lauhul Mahfuz, suɗurori ne dubbai, yan kan kawai akwai 313. Ba wanda ya san me yake ciki wannan sai Allah da manzansa. Amma ya inganta shi Annabi, ka san da shi da Allah ba a yi musu kaidi, sun san komai. Sai da na Ali a cikin wannan suɗurorin sai aka ce sauran adadin suɗurorin da ba a faɗa adadin su ba Allah ne kawai ya sani. Sai sauran kuma 313, kowace suɗura ɗaya Allah kaɗai ya san iya tsawonta da girmanta da abin da ta tare na ilimi. Amma duka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da manzon Allah. Sai aka ce to da aka kasa a ciki, sai manzon Allah bayan ya san duka, sai kuma aka kwashi 300 nan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuma keɓanta da guda 200 cif cif, duk ya san su, amma wannan biyun ba mai ci, ba wanda yake ciki sai shi. Shine sai aka ba Sayyidina Ali 112 da rabi. Shi kuma bayan Allah da manzon Allah ba wanda yake ciki sai shi. Rabin shi ne aka ba halittar Allah duk, mala'iku da annabawa da mursalai da malamai kakaf. Shi sa Allah ce wa ma'utitu min al-ilmi illa qalila. Sai da na Ali kenan wajen ilimi ba dama. Shi sa lokacin da Sayyidina Ali ya zauna aka ba da fatawa a Kufa, almajiransa manya-manya duk suna nan, su Malam Katadata sun je, sannan ga kuma babban almajiransa Sayyidina Hassan al-Basri. Da Sayyidina Ali ya dinga warware matsaloli, ya dinga warware matsaloli, Sayyidina Ali karamallahu wajahu, sai abin ya ba wasu Hassan al-Basri mamaki. Sai ko ya ce ka ilimi in sai na Hassan al-Basri ilimi da yawa yake, al'ilmu kattura, wai ilimi dan yawa ya zama kamar turɓayar duniya, rairayin duniya ilimi kamar haka ne.
Sai Sayyidina Ali ya ce bal huwa fawqaha ya Hassan. Ilimi ya fi turɓayar duniya. Law kana ilmu katturabi la akhadtuhu kullahu. Da ilimi kamar ƙwayar yashin duniya da turɓaya ce, da na san shi duk. To ma utitu min al-ilmi illa qalil. Ali kenan. Falalarsa da zan cika da faɗarta ta ƙarshe. Da aka je Madina aka sauka, kowa ya taho. Lokacin da za a yi hijirar Ahlul Baiti suna gida, manzon Allah bayan an zauna zaman Madina, shine annabi ya haɗa 'yan uwantaka tsakanin sahabinsa na Madina da sahabinsa na Makka. Aka haɗa wani Mu'azu bin Jabalin, aka ce ga Sayyidina Abubakar abokinsa ne, Sayyidina Umaru da Zaidu bin Sabiti ga shi, shi kuma Sayyidina Usmanu manzo Allah ya ce ina Zaidu ɗan Kaisu, ga su suka aka yi ta haɗa su kowa manya-manyan gaban annabi, sai da annabi yawa kowa ɗan uwa, kuma kowa wanda bai da can yake tafiya gidansu, an haɗa su ‘yan uwa kenan. Sai Sayyidina Ali ya rage, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira sai na Ali ya haɗa shi, ya ce wannan ɗan uwan wannan wannan, amma wa Aliyu ahi, ni kuma Ali ne ɗan uwana. Sannan da aka zo za a taho da mutan gidan annabi wanda aka bari a gida, za a yi ɗauko su hijira, sai da Sauda da sauransu za a taho da su. Sai da manzo Allah ya sa sai na Ali ya koma Maka, je Maka za su taho tare da Ahlul Baiti don ka tabbatar shi ɗan gidan annabi ne. Sai da ya koma, sannan manzo Allah ya tashi mazajen da za su je su tomar da mutan gidansa, hijratu Ahlul Baiti. Ka zan hijira ta manzon Allah in za ka yi magana a kanta sai ka waiga hijira annabawa ya suka yi, sannan ka zo ka yi bayanin hijiran manzon Allah. Sannan hijiran manzon Allah kuma ba ita kenan ba, akwai hijiratu ashabihi suka yi ta tahowa ɗaiɗaiku, sannan kuma hijirar ahalin gidan annabi sai da ya shirya musu su kuma suka taho, sai da ya mai da sai na Ali ya koma, sannan aka yi hijira tare da shi, shine ake ce mata hijiratu ahli baitin Nabi Muhammad. Darajojinsu suna da yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu girma, mu kuma Allah ya ƙara mana son su yadda muke son su muke girmama su. Allah idan an ji alkiyama Allah ka tashe mu ka haɗa mu tare da su albarkacin annabi Muhammad.